Magana ta ƙara dawowa sabuwa, musamman a kafafen sadarwa, kan matsayin amfani da carbi a addinin Musulunci.
Sheikh Isa Ali Pantami ya ce amfani da carbi ba bidi'a ba ne, kuma ya yi kira ga duk wanda yake ganin ba haka ba ne su yi muƙabala.
A ɗaya ɓangaren, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya amsa gayyatar muƙabalar, inda ya ambaci sharuɗan kan gudanar da ita. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. An ƙara samun saɓanin fahimta tsakanin Sheikh Isa Ali Pantami da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Malaman sun yi saɓani ne kan matsayin amfani da carbi, wanda har Sheikh Pantami ya nemi a yi muƙabala. Hukuncin amfani da carbi a Musulunci.
Sheikh Isa Ali Pantami ya ce amfani da carbi ba bidi'a ba ne a addini, duk da cewa ba shi da carbi ko ɗaya a duniya.
Sheikh Pantami ya kuma yi kira ga duk wanda yake da saɓanin fahimta akan hakan da su yi muƙabala domin baje hujjoji. Muƙabala tsakanin Pantami da Dutsen Tanshi. Biyo bayan maganar Sheikh Pantami, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ce ya karɓi tayin muƙabalar. Dr. Idris ya bayyana cewa ya karɓi tayin muƙabalar ne domin fito da wasu hujjoji ga Sheikh Isa Ali Pantami. A ina za a yi muƙabalar kan carbi? A bayanin da Sheikh Pantami ya yi, ya ce duk wanda ya karɓi gayyatar zai zo birnin tarayya Abuja ne domin a yi muƙabalar. Sai dai Dutsen Tanshi ya ce ba zai je masallacin Abuja ba, kamar yadda Pantami ba zai zo masallacinsa ba. Ya ce sai dai a haɗu a kafar sadarwa. A halin yanzu dai kallo ya koma kan Isa Ali Pantami domin ganin martanin da zai yi akan amsa gayyatar da Dutsen Tanshi ya yi.